Sake gina Najeriya da dawo mata da kyakkyawar makoma su ne manyan abubuwan da Bola Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya alkawari a yayin yaƙin neman zaɓe. Ya fitar da abubuwa 10 da a wancan lokacin ya ce idan aka zaɓe shi zai mayar da hankali a kansu. Sun haɗa da bunƙasa rayuwar matasa da samar da tsaro da inganta kiwon lafiya. 'Yan Najeriya sun zira ido su ga yadda zai sauke waɗannan alƙawura da ya ɗauka.
When public resources are managed,
Idan an yi tsimi wajen tafiyar da tattalin arzikin ƙasa, to za a gasgata wannan sabuwar gwamnatin.
New government.
Instead of wasting over 40 billion naira.
A maimakon lalata sama da naira biliyan 40 wajen gyara gidan shugaban ƙasa, me zai hana a gina wa talakawa gidajen da za su huta da waɗannan kuɗaɗe?
Masses who don't have where to lay their heads on.
Tun bayan nasarar zaɓen da ya samu mai cike da rudani, Tinubu ya fita wajen Najeriya har sau biyu. Makusantansa sun ce ya yi haka ne don samun sukunin tsare da zai karɓi gwamnati. A yanzu ya gaji ƙasa mai fuskantar ƙalubalen tattalin arziki da kuma rashin tsaro. Masana dai na cewa idan har da gaske Tinubu na son dawo da kyakkyawan fata wa Najeriya, akwai buƙatar ya tantance abin da gwamnatinsa za ta fifita.